Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah babi na 17. Najima ta saki murmushi ta ce, "Gwaggo a hakan?" Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, don biki ga yadda kyawun ki ke sake fitowa ba ne, shi yasa." Nasrin, maza ɗauko min ƙaramar jaka a kan gadona na sallame ku. Nasrin ta wuce ta ɗauko wa Gwaggo jakan, ta kawo mata. Ta amsa tana zuge zip ɗin, ta ciro kuɗaɗe ta irga wanda za ta ba su tana miƙa Najima tana faɗin, "Ungo Najima, ku siyo wa ƙawayenki tsarabar da za ki kai musu gobe. Kin ji ko?" Najima ta amsa kuɗin tana godiya, Inna Mairo na taya ta ita ma. Suka yi musu sai sun dawo, suka fice don zuwa yi wa Momi sai sun dawo ɗin. Ita ma kuɗi ta ƙara musu, ta ce Najima ta siya abin da take so. Sannan ta sake ba Nasirin wasu kuɗin, ta ce ta siya mata wasu abubuwan da za ta wuce wa 'yan gida da shi ita ma. A gaban motar Nasirin Najima ta kame, hannunta riƙe da wayarta da ke sake shiga zuciyarta. Suna tafiya suna hiransu cike da nishaɗi. Nasirin na faman tsokanar Najima da cewa akwai wani guy da za ta haɗa ta da shi. Najima ta banka Nasirin harara tana faɗin, "Dan Allah Nasirini, ki rufa min asiri. Ni fa wallahi da gaske nake, ba zan iya wata soyayya ba." Nasirin ta yi dariya sosai kafin ta furta, "Ba za ki yi aure ba kenan." Najima ta jinjina kai ta ce, "Wannan kuma ai ana yin sa ko babu soyayya. In dai shi mijin zai so ni ai shi kenan. Ba dole ni sai na yi soyayya zan yi aure ba ai." Nasirin ta jinjina kai tana faɗin, "Gaskiya sai yau ne yadda ke ɗin auta ce Najima." Najima cike da nuna halin ko in kula ta ce, "Ke wasa kike ganin komai Nasirin, ni kam da gaske nake furta dukkanin kalamaina." Nasirin ta yi saurin faɗin, "Kar dai ki cika baki, don ita soyayya ba ta ƙwanƙwasa ƙofa, shiga kawai take yi duk zuciyar da ta so ba tare da ta ba da notice ba. So kada yarinya ta zo ta cika baki wata rana in ji ana kuka. Ana faɗin, Nasirin ya zan yi da soyayyar wani." Nasirin ta ƙare maganar da bushewa da dariya. Hakan ya sanya Najima sake narke fuska kamar za ta saki kuka ta ce, "Allah dai ya yafe miki Nasirini, amma kin gama da ni yau wallahi." Sosai suka ɗauki lokaci a kasuwa suna siyayyar. Najima duk kuɗin da aka bata sai da ta ƙarar da shi wajen siya wa mutanenta sulba kayan gayu masu kyau. Kafin su wuto gida sai da suka tsaya suka sayi Cold Stone ice cream da shawarma, suka sake tsayawa a wani waje suka sayi chicken kebab, sannan suka wuto gida. Suna shigowa Nasirin ta hango motar Edi Dukku da ake ɗauko sa daga airport idan ya zo gari a parking space. Ƙirjinta ya wani irin bugawa da jin haushin zuwansa garin. Ta isa ta raɓa motarta da nesa kaɗan da nasa. Suka fito daga cikin tasu. Najima na kwasan wasu kayan da ke backseat take faɗin, "Ina muka nufa?" Nasirin da gaba ɗaya mood ɗinta ya canja da ganin motar yaya Edi ɗin. Sai ta ƙaƙaro murmushi tana faɗin, "Mu nufi side ɗin Momi kawai Najima. Idan mun yi magariba sai mu je wajen Gwaggo ta ga siyayyar ko?" Najima ta jinjina kai cike da gamsuwa tana faɗin, "Okay to bari na kwashi waɗannan kayan." Najima ta ƙare magana tana kwasan mafi yawan kayan da ke backseat ɗin ta nufi side ɗin Momi da su. Nasirin ta rufe motar tana kwasan sauran kayan ta rufa Najima baya, wacce har ta kusa isa ga ƙofar shigewa ciki. Kusan a tare suka isa bakin ƙofar shiga babban falon Momi. Tun kuma kafin a amsa sallamar su suka iske ya kwaso wa Nasirin ƙamshin turarensa na Creed Aventus mai ƙarshen tsada ya buso hancinta. Muryar Momi da ta amsa sallamar da suka doka tare da ba su izinin shiga ya sanya suka kutsa kai cikin falon. Daddaɗan ƙamshinsa da ya haɗe da na ɗakin ya daki hancin Najima. Hakan ya bata tabbacin akwai baƙo ko baƙuwar a cikin falon. Idanuwanta ya kai kan wanda ke zaune ya baiwa ƙofar shigowa falon baya. Kalar rigarsa da sassauƙan baƙin gashin kansa irin na Fulani kawai ake iya hangowa. Daga nesa da su kaɗan Nasirin ta ce, "Momi mun dawo, bari mu wuce ɗaki." Momi ta jinjina kai tana musu sannu da zuwa. Nasirin kuma ta ɗan yi gaba kaɗan tana ɗaga murya yadda zai jiyo ta ta ce, "Yaya Edi welcome." Bai juya ba sai hannu da ya ɗaga mata kawai. Hakan ya sanya ta jan hannun Najima suka yi ciki ba tare da Najima ta ce komai ba ita. Momi ta bi bayan su da kallo, zuciyarta na sosuwa da yadda sam shi ba zai iya jan ƙannensa a jiki yana nuna musu soyayya ba. Tsakaninsa da su gaisuwa ce, sai idan ya ga dama ranar da 'yan kirkin ke kusa ya kwashe su zuwa shan ice cream ko cin abinci. Shi ma kuma zai yi wuya a dawo lafiya bai make wata ko ya yi musu faɗin da za su shigo a tunzura ba. Musamman Nabila da bakinta baya iya shiru. Shi kuma baya son yawan surutu da rawar kai.
Anti Jidda da ke bi masa ita kaɗai ce take ganin haƙoransa a waje, har su zauna su yi hira suna kwasan dariya. Amma in ba ita ba, ko Momi da wuya kaga ya zauna suna hira sosai cikin nishaɗi, saboda ita kullum cikin yi masa faɗa da nasiha take akan ya gyara halayensa ya kuma guje aikata saɓo a fili ne ko a ɓoye. Don dukkanin halayyarsa na shan ƙwayoyi da harka da matan banza ta sani, tana kuma yi masa addu'a shiriya a koda yaushe. Ta dube sa fuska a haɗe bayan shigowar su Najima ta ce, Adnan, yanzu ko kallo Nasirin bata ishe ka ba, bare ka buɗe baki ka amsa gaisuwarta. Anya waɗannan halayen naka na banza za su fishe ka kuwa? Wa suke da shi da ya kai ka, wanda zai ja su a jiki ya kula da su ko bayan babu raina? Ina sha daga kai sai Jidda gare su, kuma kai namiji kai ne jagora kuma uba a gare su. Idan baka ba su fuska sun yi sabo da kai ta yadda za su dinga iya tunkaran ka da matsalolinsu ba, wa kake so su tunkara? To wallahi ka shiga hankalinka, tunda na ga kai baka san kawaici da ya kamata ba. Saura kuma ka je ɓangaren Gwaggo ka kasa yi wa Inna Mairo gaisuwar mutunci, ka ga yadda zan saɓa maka. Ta ƙare magana cikin nuna masa ɓacin ransa da take ji a zuciyarta. Ya ɗago manyan idanuwansa da ke sanye cikin baƙin eye glass ya dubi momin nasa mafi soyuwa a zuciyarsa, don yana mata wani irin soyayya da bai san iyakarsa ba. Sai dai duk da soyayyar da yake mata, baya iya sakin jiki da ita yadda ya kamata, saboda bai shaƙu da ita kamar yadda ya shaƙu da Gwaggo da ta sangarta shi ba. Ita momi kullum cikin nuna masa kawaicin ɗan fari take yi, yanzu ne da take ganin tarbiyyarsa ta ɓaci, ita kuma Gwaggo ba wani cikakken kwaɓa masa take yi ba. Sai hakan ya sanya ta fara sakin masa jiki, tana nusar da shi hanyar da ya kamata ya bi wajen gyara ɗabi'unsa. Cikin sanyin muryarsa mai cike da aji da nutsuwa ya furta, ki yi haƙuri momi, zan gyara. Ni kin san ban faye son raini ba ne, shi yasa bana sake musu fuska, amma ai ina ƙaunar su, ina kuma ji da su har cikin zuciyata. Momi ta taɓe baki ta ce, in gani a zahiri ba a baki kaɗai ba. Sannan ina fata ka ji magana ta da kyau akan dawowar Hannatu nan da zama har zuwa lokacin da Allah zai sauke ta lafiya. Ya jinjina kai yana jin ciwo da takaicin samuwar cikin jikin Hanna na sake soya zuciyarsa, musamman da a yanzu ya tabbatar zancen fidda cikin ko maganar rashin ƙaunarsa da cikin sai dai ya zama tarihi. Don tunda magana ya zo kunnen su momi, ya san sai Hanna ta haife cikin nan, ko zai mutu ne da rashin son ƙaunar hakan. Ya jinjina kai yana faɗin, na ji momi, ba damuwa. Daga haka ya miƙe, momi na bin sa da kallo da yaba kyawunsa da cikar kamala da ubangijin halitta ya yi masa, don wani irin kyawu da fresh ya ƙaro na gaske, da alamu garin ya amshe sa sosai. Ɗanyen gezina ce a jikinsa faraƙal wanda aka yi wa ɗinki na musamman. Ya yi kyau har ya gaji a cikin kayan, fuskarsa dai kamar koyaushe babu wani annuri. Musamman a yanzu da ransa yake a ɓace da zancen cikin da kuma jin zafin Hanna da tun farko ta shigo da su momi cikin magana ba tare da ta biye masa an zub da cikin ba. Ya taka a hankali cikin tafiyarsa a nutse ya bar cikin falon bayan ya sanar da momi cewa zai je ɓangaren Gwaggo. Yana tafe iskar alamun shigowar damina na ɗan kaɗa shi tare da baza ƙamshinsa a ko'ina. A haka ya isa ɓangaren Gwaggo, bakinsa ɗauke da siririyar sallama. Gwaggo da suke zaune tare da Inna Mairo a falo suna zancen tafiyarsu garin Giwa gobe. Sai ta jiyo muryar Adnan ɗin kamar daga sama. Ta yi hanzarin amsa sallamar tana faɗin, shigo mana shalilan Gwaggo. Edi Dukku ya ɗage labulen tare da shigowa cikin falon baki ɗaya. Yana mai sauke idanuwansa a kan Inna Mairo da ke fesin ɗinsa. Ya ci gaba da takowa zuwa cikin falon. Ƙamshinsa na baje ko'ina tare da ratsa ƙofofin hancinsu Gwaggon. Inna Mairo ta ɗaga idanuwanta ta sauke akan kyakkyawan halitta da gaba ɗaya ya canja mata. Don rabonta da ganinsa tun bai gama zama saurayi ba, yana ɗan sakandare. Ya sake yi mata kyau a idanu tare da zama cikakken magidanci. Tare da zama cikakken magidanci mai ji da aji da ƙuruciya. Sannan a kallo ɗaya za ka fahimci ɗan gaye ne na gasken gasken, wanda hutu da kuɗi haɗi da jin daɗin rayuwa suka taɓa shi matuƙa da gaske. Ta ɗauke kai daga dubansa lokacin da ya isa gaban Gwaggo, ya zame ya zauna kusa da ita. Yadda wani manne da jikin Gwaggon tamkar yaron goye, sai baiwa Inna Mairo mamaki. Gwaggo ta wani rungumo kansa ya haɗu da kafaɗunta tana faɗin, sannu da zuwa Adnanu na, barka da isowa shalilan Gwaggo. Ya hanya, na ga duk ranka a ɓace haka. In ce dai lafiya lau ka iso ɗin ko? Edi Dukku ya sake narkewa a jikinta yana jinjina kai, murya can ƙasa ya ce, lafiya lau Gwaggo, babu wata gajiyar hanya, flight na biyo ai. Hope na same ku lafiya lau.
Ni ma I really miss you, sweetheart. Gwaggo ta wani sake washe baki tana faɗin, ɗan nema, ka yi kewata shine baka fara isowa wajena ba, don tunda na ga ka shigo fuska a haɗe, na gane wajen Zainab ka fara isa, ta ɓato min ranka, daga isowa ba za a bari ma ka huta ba. Adnan Dukku ya ɗan fidda ƙaramin murmushi, yana ɗago idanuwansa masu cike da kwarjinin da ke dukan zukatan 'yan mata ya ce, Gwaggo, ba wani faɗa ta yi min ba fa, ina fata kin ajiye min abu mai sanyi kamar fura ko zallan madarar shanu. Ta yi saurin gyaɗa kai tana faɗin, duka za ka same su Adnanu, don jiya na saka aka kawo madara mai kyau, don na san kana tafiye a satin nan. Ga gwaggonka Mairo ku gaisa kafin a kawo maka furan yanzu. Sai time ɗin Edi Dukku ya maida dubansa inda Inna Mairo ke zaune. Duk mamakin yadda gwaggo ke taɓar jikan nata da tun fil azal kowa ya shaidi muguwar soyayyar da take masa. Ya yi ƙasa da murya tamkar wanda ake tilastawa yin magana, ya gaida Inna Mairon ba yabo ba fallasa. Ita ma ta amsa gaisuwar nasa fuska a sake, tana sake yi masa barka da isowa. Daga haka ta tashi ta bar musu falon zuwa ɗakinta. Ya bi bayanta da kallo yana mai da dubansa kan Gwaggo ya ce, Gwaggo, yanzu ita ce ƙanwar Daɗi da kike bani labari? Tana matuƙar kama da Jidda sosai. Gwaggo ta saki murmushi tana faɗin, jini kenan Adnanu. Ai baka gama kama ba, sai ka ga ‘yarta Najima ta yi kama da ita, kuma take kama da Jidda sosai ita ma. Ina fata za ka girmama ta ka kuma riƙe ‘yar uwarka tamkar su Nasirin, domin na yi nadama iya nadama akan yadda na raba tsakaninta da mahaifinka a baya. Amma yanzu na gane kuskure na, shi yasa na ce su dawo gare ni domin in kyautata rayuwarsu, ko Ubangiji zai yafe mini laifin da na aikata a baya. Sannan ina fata in tadda kanku Malam Muhammadu cikin salama a aljanna. Gwaggo ta kai ƙarshen maganar cike da narke masa murya da nuna masa zallan nadamar da zuciyarta ke ciki. Edi Dukku ya jinjina kai tare da ratsa hannuwansa a jikin Gwaggo ta yadda kansa ya samu kyakkyawan zama a kafaɗarta. Ya ce, sorry sweetheart, komai ya wuce ai, zan yi ƙoƙarin hakan. Gwaggo ta saki ajiyar zuciya ta ce, yauwa Adnanu na, ba dan ba a shirya tafiyar da kai ba, ai da mun je tare, da ka gano garin giwa. Cikin sauri Edi Dukku ya girgiza kai yana faɗin, no Gwaggo no, ba na son yawan tafiye-tafiye, ke ma kin san hakan. Gwaggo ta taɓe baki tana ɗaga murya ta kira Tabawa. Sai ga ta cikin hanzari ta iso cikin falon. Ganin Edi Dukku manne a jikin Gwaggo ya sanya ta sakin murmushi tana masa barka da zuwa. Ya ɗaga mata hannu cikin basarwa ya furta, Tabawa sannu ko? Daga haka ya zame jikinsa daga na Gwaggo yana zama sosai kusa da ita. Gwaggo ta baiwa Tabawa umarnin kawo masa fura haɗe da soyayyen naman ragon da aka soya ɗazu. Ta kuma ce ta haɗo masa da ruwa da lemo duka ta kawo. Edi Dukku ya dubi Gwaggo cike da so ya ce, Granny, ina Hanna ne wai? Gwaggo ta ɗan tsuke fuska tana hararansa ta ce, baka tambayi uwar taka ba sai ni ƴar karerin da aka so a ɓoye mini abin da ke faruwa. Yanzu Adnanu, saboda rashin tsoron mahalicci irin naka, ka ɗirka wa 'yar mutane ciki bayan duk ka gama nuna baka son ta aka yi auren, sannan yanzu kuma ka ce baka son cikin don ƙaniyarka ba a haihuwa kai ka zo duniya. To wallahi kar ka ga ina wani lallaɓa ka da shagwaɓa ka akan zancen cikin, sai in yi maka tsirara a bainan nasi a jikanmu ni da kai. Kuma ba za ta koma garin ƙabilu ta haifo min jika yayi kama da su ba, a nan za ta zauna har ta haihu, don tsakanina da kai akan cikin nan babu yadda babu amana, tunda dai tun farko ka nuna baƙin cikinka akan samuwarsa, don haka ni babu ruwana da kai, kuma daina tambaya ta inda take ehe. Edi Dukku da dariyar drama ɗin Gwaggo ke cin sa a rai, sai maze tare da sake haɗe face ya ce, au yanzu Gwaggo haka za mu yi da ke? Daga zuwa momi ta rufe ni da faɗa bata ma sanar min inda take ba, yanzu kuma na zo inda zan ji sanyi ke ma za ki juye min? Gwaggo nan da nan sai ta sassauta murya tamkar mai son yin raɗa ta ce, kwantar da hankalinka, tana can ɓangaren ku. Da ina za ta kake zato? Kai ɗin ne ka bani haushi sosai akan zancen wai baka son haihuwa. Edi Dukku da san bai kawo Hanna na ɓangaren su ba, sai sauke numfashi yana duban Gwaggo kai tsaye ya ce, sorry sweetie, ai yanzu babu zancen cire ciki tunda kuna son abinku, ni dai babu ruwana ne don ban shirya zama uba ba a yanzu da nake ganiyar cin lokacina. Shigowar Tabawa ya hana Gwaggo cewa komai. Tabawan ta ajiye tire ɗin da ta ɗauro dukkanin abin da Gwaggo ta lissafa, ta ajiye a kusa da shi ta juya ta bar wajen. Hakan ya baiwa Gwaggo damar faɗin, eh mu muna son abinmu, don haka ko kana so ko baka so sai ka zama uban, kana ƙaryan iya shege Adnanu. Bai sake magana ba, ya ɗauki kwaf ya zuba sassanyen furen da aka dama da asalin nono kindirmo.
Aka haɗa da kwakwa da madarar duk a ciki ya kai bakinsa. Ya kurɓi furen sanyi da garɗin furen na ratsa shi. Ya wani limshe ido yana sake sipping furen har ya shanye wanda ya zuba tas. Ya dire kwaf ɗin yana kai hannu ya ɗauko yankan naman ragon ya kai bakinsa. Ya jima sosai tare da Gwaggo har sai da aka kira sallar magariba sannan ya miƙe don zuwa masallaci. Ya fito yana duban side ɗinsu tare da sakin ƙaramin tsaki. Amma can ƙasan zuciyarsa na cike da ɗokin son kasancewa da gangar jikin Hanna da yake samun tarin nutsuwa a tattare da ita. Daga ɓangaren Momi kuwa, Najima ce ta dubi Nasrin ta ce, "Nasrini, mene duk mood ɗinki ya sauya yanzu yanzu?" Nasrin ta ɗan taɓe baki tana faɗin, "Wallahi ban so ya Edi ya zo bane a week ɗin nan saboda shegiyar takura da yi wa mutane masifa ya iya." Najima ta jinjina kai cike da basarwa ta ce, "To ina ruwanki da shi? Ba sai ka shiga harkar mutum zai maka masifan ba? Ni kin gani nan ba ni da tsoron duk wata masifar mutum don ba ma zan shiga sabgar ka ba bari har ka min ɗin. Tsakaninku da shi ba gaisuwa bace da girmamawa, sai idan ya saka abu ku yi masa ku yi ɗin." Nasirin ta sauke numfashi ta ce, Ba za ki gane ba ne Najima, shi fa ya Edi daban yake wallahi. Sometimes shi da kansa zai saka ka kai masa abu, ƙarshe ya zama disgi a gare ka. Ni kawai bana son maganin ya zo, gara mu yi waya ya fi mutunci." Najima ta saki dariya tana taɓe baki ta ce, "Haka nan za ku yi haƙuri da halinsa ai." Kafin Nasirin ta yi magana kiran Momi ya shigo wayarta. Sai ta ɗaga wayar tana faɗin, "Hello Mom." Ta ɗan yi jim kafin ta furta, "Mommy, why? Nabi please." Ta sake yin jim kafin ta ce, "Okay, ga mu nan ni da Najima, please." Daga haka ta kashe wayar tana duban Najima da ke danna wayarta ta ce, "Naj, mu je, Momi na kira." Suka miƙe a tare suna fitowa falo. Ba su ga Momi a nan ba sai suka wuce kicin direct. Momi ta nuna Nasirin basket da aka shirya wa na abinci. Ta ce, "Gashi nan, ɗauki wannan." Ita Najima ta ɗauki tire ɗin, "Ku kai side ɗinsa. Ki ce wa Hannatu idan tana son cin wani abu ta faɗi sai su Rabi su girka mata. Kin san masu juna biyu ba sa rabo da son kwaɗayi." Nasirin cike da zallan murna ta dubi Momi tana faɗin, "Momi, wai dama ciki gare ta?" Momi ta jinjina kai tana ba ta amsa da faɗin, "Yes, maza ku je, bana son surutu." Suka ɗauki basket da tire ɗin suka fice. Nasirin na faman nuna murnarta ga samuwar cikin. Sun tadda babu kowa a falon Hanna, har Nabila da ke side ɗin ba su gani ba. A falon sai suka ajiye komai bisa dining. Nasirin na nufan hanyar bedroom ɗin Hanna. Najima ta zauna tana faman kallon tsaruwar ko'ina, tana kuma shaƙan daddaɗan ƙamshin da ke tashi a ko'ina na ɗakin. Nasirin bata jima ba suka fito tare da Anty Hanna, ita kuma Nabi na biye da su a baya. Basu jima sosai da Nasirin ba ta janye Najima suka bar side ɗin don ba ta son ya shigo ya same su a side ɗin nasu. Ɓangaren Momi suka nufa daidai ana kiran sallan magariba sai suka wuce direct ɗakin Nasirin suka ɗaura alwala suka gabatar da sallah. Lokacin da suka idar ne Najima ta maraice wa Nasirin cewa za ta gudu ɓangaren Gwaggo. Nasirin ta dube ta tana faɗin, "Haba sis, don Allah ki yi zaman ki a nan ɗin. Ko kin je takura za ki yi idan yayi Edi na wajenta. Kin san shi baya rabo da manne mata saboda yadda take sake taɓara shi yana abin da yake so." Najima sai ta ɗan yi jim kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta furta, "To bari dai in bari sai zuwa can anjima sai na koma can ɗin." Nasirin ta jinjina kai suka kamo hiran tafiya Giwa a gobe. Najima na faɗin irin ɗokin da take ji a zuciyarta na son ganin Sulba. Sai da suka sallaci sallar isha sannan suka fito zuwa falo. Suna zama motar Daddy na shigowa gidan sai suka yi waje don tarbosa har da Najima da ke ɗan yin baya-baya na jin nauyi da rashin sabo. Da fara'a sosai Daddy yake amsa gaisuwar Najima yana jansa da hira har suka iso cikin falon. Momi ta fito cikin kwalliya na alfarma ta dubi Daddyn tana mai riƙo hannuwansa tana faɗin, "Welcome, Daddy." Alhaji Kabir Dukku ya dubi matarsa cike da so ya ce, "Thanks, love." Suka wuce su Najima zuwa side ɗinsa. Najima na ji kamar ta narke a wajen don kunya. Nasirin kwasan bata ji komai ba. Ta dubi Najima tana faɗin, "Sis, mu je dining ki yi dinner. Kin san sai to 10 zan saka wani abu a cikina. Ke kam kun saba cin abinci a kantin." Babu musu Najima ta bi bayanta zuwa dining area suka zauna. Najima ta yi serving kanta lafiyayyar tuwon semo da miyan ɗanyar kuɓewa da aka zuba naman rago da catfish a ciki. Ga soyayyar man shanu a cikin bowl na tashin ƙamshi. Sai ta zuba kaɗan ta fara cin abincin a nutse. Nasirin ko mai da hankalinta ta yi kan chat suna ta magana da wata coursemate ɗinta Rash Kagarko. Daga ɓangaren Edi Dukku kuwa, tun da ya shiga masallaci sallar magariba bai fito ba sai da aka yi sallar isha sannan ya fito. Ganin motar Daddy alamun ya iso sai ya fasa nufan side ɗinsa ya wuce falon Daddy ta ƙofar waje. Ko kaɗan bai samu fuska wajen Daddy ba, don ko gaisuwarsa a daƙile ya amsa. Ya samu waje ya zauna kansa a ƙasa yana faɗin, "Daddy, ya hanya?" Alhaji Kabir Dukku ya dube sa fuska a haɗe ya ce, "Lafiya lau. Idonka kenan, sarkin marasa kunya. Yanzu Adnan, ni kake neman tozartawa? Ka shiga tsakanin amincina da aminina ko?" Adnan ya sake ƙasa da kai cike da kwantar da murya ya ce, "A yi haƙuri Daddy, kuskure ne." Daddy ya aika masa wani kallo yana faɗin, "Kuskure ko iya shege da rashin tsoron Allah. Wato bayan ka gama iskancin nuna auren rashin ƙauna, yanzu kuma Ubangiji ya kawo rabo shine zaka butulce wa ni'imarsa, ka nuna baka buƙatar kyautarsa a gare ka. To ka buɗe kunne da kyau ka ji ni. Wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da zan ji maganar cikin jikin matarka da sunan wai baka so ko makamancin hakan. Sannan ta dawo kenan har sai ta haihu. Kuma duk weekend ko bayan sati 2 nake son ganin ka a garin. Ka zo duba lafiyar matarka, ita da abin da ke cikinta. Kar ka ga ba ma gari ɗaya, ka ɗauka duk iskancin da kake yi bana sani. Ina da labarin komai, sannan ina da masu sanya mini ido akan dukkanin motsinka. Kai ba ƙaramin yaro ba ne Adnan, sannan ka wuce munzalin da za a zaunar da kai ana tisa maka cewa ka bi Allah ka nisanci saɓa masa. Domin daidai gwargwado na baka ilimin addini da na zamani, sannan na yi maka irin tarbiyyar da namu mahaifan suka yi mana. Don haka ya rage naka, ka gyara rayuwarka wajen watsar da abokan banza ka zama mutumin kirki. Duniya ta daina ruɗarka, kana biye wa ƙawarta wajen tarwatsa rayuwar mutuncinka.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.